Gaskiyar batun auren jaruma Aisha Humaira da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Sabuwar alaƙa na shirin shiga tsakanin Hafsat Idris da kuma Ashiru Idris Mai Wushirya. Fitaccen jarumar Kannywood Aisha Humaira ta saki zazzafan martani game ga waɗanda suke yaɗa hotunan karya na ita da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Wannan batu ya fito baya ne baya ga jarumar ta ana ta wallafa hotunan karya na ita da aurenta da Dauda Kahutu Rarara. Tun lokacin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya saki waƙar da ya mata mai suna Aisha, tun daga nan abubuwa suka yi ta faruwa, ake cewa ya aure za su yi, waƙar ma dai na auren su ne. Tun a lokacin da jarumar ta wallafa wannan faifan bidiyon a shafinta na TikTok, ake ta cewa ai aure za su yi, aure ne, wannan waƙar ma ta aure ce. Amma iya tsawon binciken da muka yi a hotunan ƙaryan da ake yaɗawa, mun gano cewa ba nasu ba ne ba. Ya binciken da muka yi, mun samo asalin hoton da mutane suke nunawa ita ce da Rarara suka rungumi juna, ma'ana suna yin pre-wedding pictures.
Mai ƙasa ta yi gabansu wajen mai sai sun zo.
Gidan mai waye saya a sayar masa in ya zo. Ƙasa ta gara ta je gaban mu duka mun tsira.
A har yanzu dai alaƙa ta take tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira ita ce alaƙa ta aiki. Babu wata alaƙa ta aure ko kuma soyayya tsakanin nasu. Idan wannan shine karan ku na farko zuwa YouTube channel ɗin nan, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Sannan ku danna mana alamar like domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. A ɓangare guda kuma ana hango alaƙa mai ƙarfi na shirin shiga tsakanin Ashiru Idris Mai Wushirya da Hafsat Idris. Idan ba ku manta ba, ga masu bibiyar jaruman nan na TikTok, za su ga tun lokacin da Idris Mai Wushirya ya je ƙasar Saudiya aka yi ta ganin faifan bidiyon yana yawo shi da jaruma Hafsat Idris. Alaƙar tasu ba ta tsaya iya gaisawa ko kuma mu'amala ta wadda ba a rasa ba. Can sai aka hango har siyayya in jaruma za ta je tare da mai wushiryan take yi. Ya haɗan daga cikin faifan bidiyon domin ka gani yau idonku.
Tafsa wannan. Wallahi Allah ko? Wallahi wannan. Ai wannan sai dai in haɗa min da tela in tafi da yadin a haɗa min bandir bandir ya ta ɗinka duk sanda nake so. Wallahi ba zan siya wannan abu 500,000 ba. Ai ba da lefan ko a lefan ƴata ta zo, billahi lazi sai na sace ta da daddare. Wallahi sai na sace. Jama'a kun ga laifi na. Wallahi ko a lefan a ni wallahi na zaci a kwari cutar mutane. Allah an tafsa na zaci a kwari cutar mutane ake. To ai ni wannan da ki saka wannan gaskiya ƙara ki je kwari an in auno miki yadi kamar ɗari ɗari ai ta ɗinka miki, amma yanzu wani abu 500,000 jama'a ko kalla. Na rantse da Allah na zaci wallahi zuwa ne wai ni dan in gani. Ni ko wannan ko alefan ƴata ta zo in ba sai na sace ba, Allah ya tsinan sai na sai da ita. Kai kai. Na rantse da Allah ta zo min sai na sace wannan abar. Wai dama da abin da kuke sawa kenan? Tsakani da Allah muna fama da ɗan wake gashi nan ina ta yawo da shi a leda. Wannan lamari to akwai addu'a a ciki. Ni dai dama yau Sidas ne ya ja musalla da ba don haka ba sai in ce na yi baƙin katari. Wannan ai wannan ga wata ma jama'a. Kai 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 kai. Allah Ubangiji ya ƙara mana san annabi. Ga su nan jama'a kuna gani, ni dai wannan ina siya dama daga ranar ku sa ni a sahun. Ni in sai wannan kayan? Na rantse da Allah da in sai wannan kayan.
To ni nan sai wannan.
Ire-iren wannan bidiyon jarumin mai wushirya ya ta wallafa a shafukansa. Sai dai a ɓangare guda kuma ba a hango ita jarumar ta wallafa a shafinta ba.
Ya doshi 500,000 da wani abu. Gaskiya ni duk ran da na zo yin siyayya irin wannan, na rantse da Allah ba a hayyaci na nake ba ko dan gwata na zama. Allah ya ba a hayyaci na nake. Kai na zama wallahi a zo a min ruqiya. Total guda nawa?
Ina tunanin biyu ko uku. Wannan ce ta min kyau.
Gaskiya ta kyau.
Wannan ba ta yi.
Shige ta da wacce kika yi umaraki wannan.
Ta yi kyau wannan.
Kawai dutsen ne ya raba su.
Eh, dutsen ne kawai ya raba su amma ta yi kyau.
Su ne. Inna lillahi. Amma fa mai bi nan gwal ne. Shi yasa suka sa mata wannan kuɗin. Wallahi gwal. In aka tambayi mata ba za ta iya mana bayani. Wallahi a kwari nan da za wata ba zuwa Allah da ta zo a kwari za ta sai ta 70,000 in ba sai da muka yi wuni muna zagaye ba Allah ya tsina.
Haba.
Allah ta ƙi yadda ta siya. Wai ita za ta siya a bayar 70,000 gani take gaba ɗaya ranar ita ta yi musu ciniki.
Ai ni wallahi ina faɗi maka ne yanzu.
Wuni fa aka ana sa mata kaloli tana cewa ina a bar 70,000 zan siya ba wacce ta mun ba. Na ce amma dai wannan gaskiya ina jin ba a wanke ta.
Ana wanke ta kuwa.
Saboda a wannan wallahi ba zan iya wanke wannan abu.
Wanki kwa mai kyau. This one is purple. Yes, peach color.
Kai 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 kai.
The peach color I want.
A fa Saudiya muke garin ma'aiki kuka ku duba ma'aiki ka ku yi tsada.
Yanzu ɗaukan rufa ka baki.
Wallahi tallahi a jama'a kun san me madadin wannan abar? Ashe mu gaba ɗaya in gaya muku wannan ake a Najeriya. A kun gani? Kun ga kuɗin? Idan ba ni da wannan na siye ta billahi lazi sai dai in dinga kwanciya da abata. Dan ba san yadda zan kwanta wata rana in tashi in tarar babu ita ba. Kun ga laifi na jama'a? Bari in nuna muku wani abu ku gani. Ku gan su. Ga su nan wa'annan mayafan idan na nuna muku kuɗin su na rantse kun gani? Kun ga kuɗin su? Kun gan su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A a a a. Eh.
Eh? Yeah, it's the same size, same color, same design. No, okay, different design. No, yes, it's same design. Yeah. Yes. Let me check another one.
Ni na gode Allah. Lefe nake haɗa gurguwan nan shine na ce an tafsa ta zo ta haɗa min lefe na gurguwan nan. Saboda a yi abin nan wubu-wubu a gama. Kun ga yau Sudes ne ya ja mu sallah. Alamar akwai nasara a auren baiwar Allah nan. Ƙara in gargara in tafi raba ta da zaman keken nan. Wallahi. Duk ga su nan.
Har da mayafai.
Har da to ani wannan da mayafi da komai. Wannan mayafin yanzu ya kai nawa tasu? Wallahi ina eh?
20,000.
Nigeria? Eh, ai kin yanzu tambaya ta take wai where are you from? Nigeria shine kike dariya? Eh? Ni nake ɗaukar kaina da kaina wai dariya take wai na ce Nigeria. Ko mu 'yan Najeriya.